Gaya maku, wani malami ya ce shi ya gani da kanshi a Ka'aba, wani yana roƙon maman shi yana, "Dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri." Ta ce, "Ba zan haƙura ba, ba zan yafe ma ba. Ai kai ma abubuwa da yawa na yafe ma, ban da wannan." Kai, suka zo su ji menene. Askar suka ga an taru, suka zo, "Me ke faruwa?" Aka gaya masu. "Mama, me ya faru wannan ɗana kina roƙon ki haka?" Ta ce, "Wannan ɗan nawa ba zan yafe mai ba, saboda tun yana ɗan ƙarami baban shi ya rasu, ni na kula da shi, ya yi makaranta, ya gama, na yi ɗawainiya, baban shi ya bar gida, wani tsohon gida, na gyara gidan nan, na yi komi, nan muka zauna. Ya tashi yanzu ya nemo matar da yake so ya aura, ban mai musu ba, saboda kawai ba na son ɓacin ran shi, ya auro abin da yake so. Amma da aka zo kawai matan nan ba ta so na, ba ta so na a cikin gidan nan. Duk abin da ne sai ta gaya mata, man tsawa. Na fita daga cikin gidan nan, na koma cikin store, na ban masu cikin gidan. Duk da haka na ranar nan ta zo cikin store, ta ce ita ba ta so fa a zauna mata inda take aje abinci, kuma mutum yana nan, ga kyankyasai nan da yawa suna ta shigo mata wurin." A ta ce ke, daga nan daga mata magana sai ta tsalla kuka kawai, ta fashe da ƙara. Mijin nan na ɗaki ya rugo da gudu. Sai, "Me ya faru? Me ya faru?" Ta ce, "Maman ka ce, ga ta nan tana ta zagi na, ta yi min kaza." Kawai sai ya cire slippers ɗin matan ya kikifa mata mari, ba tare da ya tambayi ma ta ma faɗi, ta ma samu ta faɗi ma me ya faru. Ta ce har ma banda ma maganar reni, slippers ɗin matar shi ya kife, ya cire, ya kikifa man mari. Ta ce, "To wallahi wannan kan ba zan yafe masa ba." Ai su ma da malam ɗin da askar sai suka ruga a jikin Ka'aba, wannan bala'i ya faɗo. To ku gani irin masifan nan. Gaya maku, wani malami ya ce shi ya gani da kanshi a Ka'aba, wani yana roƙon maman shi yana, "Dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri." Ta ce, "Ba zan haƙura ba, ba zan yafe ma ba. Ai kai ma abubuwa da yawa na yafe ma, ban da wannan." Kai, suka zo su ji menene. Askar suka ga an taru, suka zo, "Me ke faruwa?" Aka gaya masu. "Mama, me ya faru wannan ɗana kina roƙon ki haka?" Ta ce, "Wannan ɗan nawa ba zan yafe mai ba, saboda tun yana ɗan ƙarami baban shi ya rasu, ni na kula da shi, ya yi makaranta, ya gama, na yi ɗawainiya, baban shi ya bar gida, wani tsohon gida, na gyara gidan nan, na yi komi, nan muka zauna. Ya tashi yanzu ya nemo matar da yake so ya aura, ban mai musu ba, saboda kawai ba na son ɓacin ran shi, ya auro abin da yake so. Amma da aka zo kawai matan nan ba ta so na, ba ta so na a cikin gidan nan. Duk abin da ne sai ta gaya mata, man tsawa. Na fita daga cikin gidan nan, na koma cikin store, na ban masu cikin gidan. Duk da haka na ranar nan ta zo cikin store, ta ce ita ba ta so fa a zauna mata inda take aje abinci, kuma mutum yana nan, ga kyankyasai nan da yawa suna ta shigo mata wurin." A ta ce ke, daga nan daga mata magana sai ta tsalla kuka kawai, ta fashe da ƙara. Mijin nan na ɗaki ya rugo da gudu. Sai, "Me ya faru? Me ya faru?" Ta ce, "Maman ka ce, ga ta nan tana ta zagi na, ta yi min kaza." Kawai sai ya cire slippers ɗin matan ya kikifa mata mari, ba tare da ya tambayi ma ta ma faɗi, ta ma samu ta faɗi ma me ya faru. Ta ce har ma banda ma maganar reni, slippers ɗin matar shi ya kife, ya cire, ya kikifa man mari. Ta ce, "To wallahi wannan kan ba zan yafe masa ba." Ai su ma da malam ɗin da askar sai suka ruga a jikin Ka'aba, wannan bala'i ya faɗo. To ku gani irin masifan nan. Gaya maku, wani malami ya ce shi ya gani da kanshi a Ka'aba, wani yana roƙon maman shi yana, "Dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri." Ta ce, "Ba zan haƙura ba, ba zan yafe ma ba. Ai kai ma abubuwa da yawa na yafe ma, ban da wannan." Kai, suka zo su ji menene. Askar suka ga an taru, suka zo, "Me ke faruwa?" Aka gaya masu. "Mama, me ya faru wannan ɗana kina roƙon ki haka?" Ta ce, "Wannan ɗan nawa ba zan yafe mai ba, saboda tun yana ɗan ƙarami baban shi ya rasu, ni na kula da shi, ya yi makaranta, ya gama, na yi ɗawainiya, baban shi ya bar gida, wani tsohon gida, na gyara gidan nan, na yi komi, nan muka zauna. Ya tashi yanzu ya nemo matar da yake so ya aura, ban mai musu ba, saboda kawai ba na son ɓacin ran shi, ya auro abin da yake so. Amma da aka zo kawai matan nan ba ta so na, ba ta so na a cikin gidan nan. Duk abin da ne sai ta gaya mata, man tsawa. Na fita daga cikin gidan nan, na koma cikin store, na ban masu cikin gidan. Duk da haka na ranar nan ta zo cikin store, ta ce ita ba ta so fa a zauna mata inda take aje abinci, kuma mutum yana nan, ga kyankyasai nan da yawa suna ta shigo mata wurin." A ta ce ke, daga nan daga mata magana sai ta tsalla kuka kawai, ta fashe da ƙara. Mijin nan na ɗaki ya rugo da gudu. Sai, "Me ya faru? Me ya faru?" Ta ce, "Maman ka ce, ga ta nan tana ta zagi na, ta yi min kaza." Kawai sai ya cire slippers ɗin matan ya kikifa mata mari.
Ba tare da ya tambayi ma ta ma faɗi, ta ma samu ta faɗi ma me ya faru. Ta ce har ma banda ma maganar reni, silifas ɗin matar shi ya kife, ya cire, ya kikkifa man mari. Ta ce to wallahi wannan kan ba zan yafe masa ba. Ai su ma da malam ɗin da askar sai suka ruga a jikin Ka'aba, wannan bala'i ya faɗo. To ku gani irin masifan nan. Gaya maku, wani malami ya ce shi ya gani da kanshi a Ka'aba, wani yana roƙon maman shi yana, "Dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri." Ta ce, "Ba zan haƙura ba, ba zan yafe ma ba. Ai kai ma abubuwa da yawa na yafe ma ban da wannan." Kai, suka zo su ji menene. Askar suka ga an taru, suka zo, me ke faruwa? Aka gaya masu. "Mama, me ya faru wannan ɗana kina roƙon ki haka?" Ta ce, "Wannan ɗan nawa ba zan yafe mai ba, saboda tun yana ɗan ƙarami baban shi ya rasu, ni na kula da shi, ya yi makaranta, ya gama, na yi ɗawainiya, baban shi ya bar gida, wani tsohon gida, na gyara gidan nan, na yi komi, nan muka zauna. Ya tashi yanzu ya nemo matar da yake so ya aura, ban mai musu ba saboda kawai ba na son ɓacin ran shi, ya auro abin da yake so. Amma da aka zo kawai matan nan ba ta so na, ba ta so na a cikin gidan nan. Duk abin da ne sai ta gaya mata, man tsawa. Na fita daga cikin gidan nan, na koma cikin store, na ban masu cikin gidan. Duk da haka na ranar nan ta zo cikin store ta ce ita ba ta so fa a zauna mata inda take aje abinci, kuma mutum yana nan, ga kyankyasai nan da yawa suna ta shigo mata wurin." A ta ce ke, daga nan daga mata magana sai ta tsalla kuka kawai, ta fashe da ƙara. Mijin nan na ɗaki ya rugo da gudu. Sai me ya faru, me ya faru? Ta ce maman ka ce, ga ta nan tana ta zagi na, ta yi min kaza. Kawai sai ya cire slippers ɗin matan ya kikifa mata mari, ba tare da ya tambayi ma ta ma faɗi, ta ma samu ta faɗi ma me ya faru. Ta ce har ma banda ma maganar reni, slippers ɗin matar shi ya kife, ya cire, ya kikkifa man mari. Ta ce to wallahi wannan kan ba zan yafe masa ba. Ai su ma da malam ɗin da askar sai suka ruga a jikin Ka'aba, wannan bala'i ya faɗo. To ku gani irin masifan nan. Gaya maku, wani malami ya ce shi ya gani da kanshi a Ka'aba, wani yana roƙon maman shi yana, "Dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri." Ta ce, "Ba zan haƙura ba, ba zan yafe ma ba. Ai kai ma abubuwa da yawa na yafe ma ban da wannan." Kai, suka zo su ji menene. Askar suka ga an taru, suka zo, me ke faruwa? Aka gaya masu. "Mama, me ya faru wannan ɗana kina roƙon ki haka?" Ta ce, "Wannan ɗan nawa ba zan yafe mai ba, saboda tun yana ɗan ƙarami baban shi ya rasu, ni na kula da shi, ya yi makaranta, ya gama, na yi ɗawainiya, baban shi ya bar gida, wani tsohon gida, na gyara gidan nan, na yi komi, nan muka zauna. Ya tashi yanzu ya nemo matar da yake so ya aura, ban mai musu ba saboda kawai ba na son ɓacin ran shi, ya auro abin da yake so. Amma da aka zo kawai matan nan ba ta so na, ba ta so na a cikin gidan nan. Duk abin da ne sai ta gaya mata, man tsawa. Na fita daga cikin gidan nan, na koma cikin store, na ban masu cikin gidan. Duk da haka na ranar nan ta zo cikin store ta ce ita ba ta so fa a zauna mata inda take aje abinci, kuma mutum yana nan, ga kyankyasai nan da yawa suna ta shigo mata wurin. A ta ce ke, daga nan daga mata magana sai ta tsalla kuka kawai, ta fashe da ƙara. Mijin nan na ɗaki ya rugo da gudu. Sai me ya faru, me ya faru? Ta ce maman ka ce, ga ta nan tana ta zagi na, ta yi min kaza. Kawai sai ya cire slippers ɗin matan ya kikifa mata mari, ba tare da ya tambayi ma ta ma faɗi, ta ma samu ta faɗi ma me ya faru. Ta ce har ma banda ma maganar reni, slippers ɗin matar shi ya kife, ya cire, ya kikkifa man mari. Ta ce to wallahi wannan kan ba zan yafe masa ba. Ai su ma da malam ɗin da askar sai suka ruga a jikin Ka'aba, wannan bala'i ya faɗo. To ku gani irin masifan nan. Gaya maku, wani malami ya ce shi ya gani da kanshi a Ka'aba, wani yana roƙon maman shi yana, "Dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri." Ta ce, "Ba zan haƙura ba, ba zan yafe ma ba. Ai kai ma abubuwa da yawa na yafe ma ban da wannan." Kai, suka zo su ji menene. Askar suka ga an taru, suka zo, me ke faruwa? Aka gaya masu. "Mama, me ya faru wannan ɗana kina roƙon ki haka?" Ta ce, "Wannan ɗan nawa ba zan yafe mai ba, saboda tun yana ɗan ƙarami baban shi ya rasu, ni na kula da shi, ya yi makaranta, ya gama, na yi ɗawainiya, baban shi ya bar.